Idan muka dawo Ungogo da mu ɗauka mu haɗa hadda Minjibir, tunda ɗan takararmu na majalisar tarayya guda ɗaya ne, Ungogo da Minjibir. Yana cikin abin misali kawai abin da za mu faɗa wa mutane ma a nan kafin shi wani yayi. Saboda haka a kalli abin da wancan yayi, a kalli abin da wannan yayi, wanda ya sauka ma, wanda ya ɗan majalisar mu ya gada shekara 8 yayi. Ɗan majalisar mu ya zo ya yi shekara 4. A shekara hudun nan kaf Ungogo da Minjibir mazaɓu 22 da yake wakilta, babu inda zaka je ba ga aikinsa ba.
Shi wa kenan?
Shi ɗan majalisar mu Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake.
Ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawa, ya cancanta, mutumin kirki ne, ya yi yana kan yi muna gani. Saboda haka wato mutane sun gane cewar wannan ɗan majalisar mai ci na Ungogo da Minjibir, kamar a ce yau tafi jiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ne kawai a taƙaice. Idan ka dawo maganar ɗan takarar majalisar jiha Alhaji Muhammad Badaru, shi daman wato ɗan takara ne mai sauƙin talla, ko da yaushe muna faɗa ɗan takara mai sauƙin talla. Shi ma ka ɗauke shi, ka ɗauki sauran waɗanda suke takara tare da su. Ɗaya daga cikin waɗanda ake takara yana kai, shine na jam'iyyar NNPP, da kuma tsohon kantoma ne. Ɗaya kuma tsohon ciyaman ne kamar yadda Alhaji Muhammad Badaru yake tsohon ciyaman Saboda haka kowannen siyasa mu dama abinda za mu faɗa wa mutanen gari waɗannan masu zaɓe, to su ɗauko Alhaji Muhammad Badaru, su ɗauko Aminu Sa'adu, su ɗauko su da Musa Kadawa, kowanne ya samu dama a baya a kalli me yayi, a baje a faifai, mutane su yi wa kansu alƙalanci.
Shi ma.
Saboda haka wannan shine dan Alhaji Muhammad Badaru, Sani Ma'aru Mai Wake, in taka garu ne masu sauƙin talla.
Wato Kuna sa ran za ku sake lashe zaɓe kenan?
duka sun yi an gani. Ai da gagarumin rinjaye. Ai mutane sun fahimta, sun ai an yi fa abin da ido ya gani, baki ya tauna, hannu ya taɓa, kafa ta taka, ba za su kirgu ba.
Ta su ma suna faɗa ayyukan da Kwankwaso ya yi a can shekarun baya da sauransu.
To ai magana Kwankwasa kake, Kwankwasa gwamna misali in ma yayi. Wannan kuma magana muke ta ɗan taka ta majalisar tarayya da majalisar jiha. Shine na baka misali. Shi yaron Kwankwason da yake majalisar jiha yau, ai yana kai, me yayi? Ka gane? Yaron Kwankwason me yayi, me yayi a ina?
aikace-aikacen da Amma Bayyana ga abubuwa daban-daban na empowerment da waye da waye.
ko ɗaya ni ban taɓa gani ba. Ko ɗaya ko in maka yi magana empowerment, me empowerment a ba yi wa mutum tsaya kafa ko?
Kamar yadda
To ko mai kosai bai ba jarin kosai ba.
A Ungogon?
A kaf Ungogo ba a yi ba. Kuma yana kai za su ji ne, za su ce muna jiran raddi in an yi. In an yi za mu faɗa. Amma idan kai compare Alhaji Muhammad Badaru lokacin da yana ciyama, magana empowerment kake yi. Mata da suke gida an raba musu akuyoyi na su dinga kiwo su tsaya da kafarsu, an ba su jarin sana'a, masu kosai, masu toya a wannan, masu an ba su birji, an ba da keken ɗinki, an yi kaza. Babur duk wata za a akalla za a ba da guda 40 50 a duka wata, tun lokacin ma ana ataba. Shi Badar lokacin da yana ciyaman ya samu dama nake gama. An yi ba da motoci, an yi ayyukan raya ƙasa, an yi ba za su
Shi Aminu Sa'adun ko
shi ba ina gaya ma, ina gaya maka Alhaji Muhammad Badaru, wannan magana da nake gaya maka duk maza ba in ka shiga ai Badar shi ne ba za ka ce kai na ba na ma rasa ta zan baka misali, ai ta zama kamar sama da ƙasa ne tsakanin Badar da Aminu Sa'adu.
Yanzu dai
Kai na ba na ma rasa ta zan baka misali, ai ta zama kamar sama da ƙasa ne tsakanin Badar da Aminu Sa'adu.
Yanzu dai wato Kuna sa ran cewa idan zaɓe ya zo za ku lashe duk zaɓuɓɓuka?
ta zama kamar sama da ƙasa ce. Ai mun ma lashe mun gama.